Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Update, update, update. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Yan uwa, update mai daɗi, mai farin ciki, mai sanyaya zuciya. Allahu akbar. Yan uwa, idan ba ku manta ba, kamar yadda muka kawo muku update da ya gabata, shine yadda ƙasar Iran take matuƙar fatattakar ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'il. Kai, alhamdulillah, wannan labari ya mana daɗi jiyan nan. Mun ji daɗi, mun ji daɗi, ta fatattake ta. Ashe da yan uwa, abin da ba mu sani ba shine da muke samun rahoto yanzu shine kwana ƙasar Amurka ta yi tana jimami da takaicin abin da ya faru da ya ɗakinta, wato ƙasar mamaya, inda kuma ita ƙasar Iran ɗin ta kwana tana musu lugudan wuta har zuwa safiya, sai da aka ci gaba da musu lugudan wuta. Ba ƙaramin ta'adi ƙasar Iran ta yi wa ƙasar mamaya ba. Wannan labari ya mana daɗi, ya faranta mana rai, musamman ma shegiyar uwa uwar nan ta Amurka, wato shugabanta Donald Trump, yadda ya shiga cikin baƙin ciki da tashin hankali. Wannan abin ya yi matuƙar faranta mana rai. Iran tana gargaɗan ƙasashe da kada su ba da sararin samaniyarsu, musamman makwabtanta, amma suka ƙi yadda. So wannan abin da ya faru da ƙasar ta Isra'ila zai ƙara ja musu kunne, duk da cewar kafin faruwar wannan kwana 2 3 da suka gabata su ma sun karɓi kashinsu a hannu. Wata gidan jarida ta ruwaito wani labari da take matuƙar mamaki da yadda Iran take da ire-iren waɗannan kayayyakin yaƙin, duba da tsawon lokacin da aka ɗauka ana fafatawa, amma fa har yanzu fidda wasu sabu-sabon makamai suke. Ya ne wai, ya ne wai, wani irin makamai Iran ta tara ne? Allahu a'lam. Ba abin da za mu ce mu gare mu musulmai sai dai ci gaba da taya su da addu'a, Allah ya ba su nasara, nasarar su tamkar tamu ce. Wannan al'amari ya mana daɗi. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi a duk inda suke, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Labari mai daɗi, yan uwa, kada ku bar bidiyon nan, ku kalle shi daga farko har ƙarshe. Na yi matuƙar kyautata zaton za ku ji daɗi. La haula wala quwwata. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Da muna sa ran cewa idan gari ya waye, Jamhuriyar Musulunci za ta tsagaita faɗa sai dare yayi, amma mun ga abin ya ci tura, inda a sanyin safiyar nan Jamhuriyar Musulunci tana amfani da missile ɗinta tana kai manya-manyan hare-hare a gurare daban-daban na ƙasar mamaya. Hakan ya biyo baya ne akan yunkuri da ƙasar mamaya ta yi na mai da martanin hare-haren da aka yi mata, duk da ba a samu nasara ba. Daman Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar mata da cewa idan ta yi yunkurin mai da martani, to za ta yi amfani da sabbin makamanta na lalata ƙasar mamaya gabaki ɗaya. Abin bai tsaya ga kai hare-hare zuwa ƙasar, abin bai tsaya daga ƙasar isa ga ƙasar Jamhuriyar Musulunci kaɗai na sanyin safiyar nan na kai manya-manyan hare-hare ba. A labaran da yake zuwa mana, dakarun Yemen, wato dakarun Fusin na ƙasar Yemen, su ma suna nan sun fara kai manya-manyan hare-hare ga ƙasar mamayan kenan. Idan muka tsaya muka duba, martanin ƙasar mamaya ya jawo yanzu shigar dakarun Huti na ƙasar Yemen, su ma a sanyin safiyar nan sun fara kai manya-manyan hare-hare ga Tel Aviv, ga manya-manyan garuruwan ƙasar mamaya. Wato jama'a, wannan ƙasar da ta gagaru kowa, wanda duk duniya ba wanda isa ya hana ta kuma ba wanda isa ya dakatar da ita, ita cewa ƙasar mamaya. To fa a yanzu ta shiga hannun Jamhuriyar Musulunci da kuma dakarun musulunci na ƙasar Yemen kenan. Wato a yanzu dai haka, bayan hare-haren da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take kaiwa a sanyin safiyar nan, wanda ba a saba ganin tana kai hare-hare da sanyin safiya ba sai dare yayi, amma gashi a yanzu ta ci gaba da kaiwa, kuma ga dakarun Yemen su ma a sanyin safiyar nan suna ci gaba da kaiwa. Duk da fa dakarun mai nasara na ƙasar Lebanon su ma ba su tsaya ba, kai hare-haren suke yi a daidai lokacin da suka yi yunkurin yi mata rubdugu da kuma gargaɗin cewa ɗaukan fansar da ta yi yunkuri ne shi ya jawo mata. A gefe guda kuma ƙasar Amerika da munafukan ƙasashen Larabawa sun koma gefe sun yi shiru, suna zuba sarautar Allah ido. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba.
Wato yanzu muke samun wani labari wanda ya tabbatar mana da wasu kai hare-hare da ƙasar Iran ta yi ƙasar Isra'ila, wanda Iran ɗin ta ce ta kai harin ne saboda gargaɗi ga Isra'ila akan kai hare-hare birnin Beirut na ƙasar Lebanon, wanda a tsagaita wutan da aka yi da Iran da Amurka da Isra'ila an ce akwai ƙasar Lebanon a ciki, amma kuma ita ƙasar Isra'ila ta gaban kanta ta ci gaba da kai hare-hare Birnin Beirut, wanda shugaba Trump na Amurka shekaran jiya ya gargaɗi Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, har zagin shi yayi, ya gaggaya mai maganganu akan kai hare-hare birnin Beirut, wanda bai ji ba. A yau ɗin nan ƙasar Iran ta ce muddin Isra'ila ta ci gaba da wannan aikin, to za ta kai mata hari. To Iran ɗin ta kai hari a wani sansanin sojojin Isra'ila da ake ce ma Ramat Gan Air Base, sansanin sojan sama ne na Isra'ila, ta yi raga-raga da wurin. Kuma Iran ɗin ta ce muddin Isra'ila ta rama, to za ta babbake Isra'ila cikin kwana 7, wanda shugaba Trump ya ce da ba din shi ba, bayan da za a Isra'ila ma ta iya faɗa da Iran ba zai ma taɓa yiwuwa ba. Kuma yanzu Trump ɗin ya ce zai kira Netanyahu ya gaya mai kai ya mai da martani akan harin da Iran ta yi. Za mu ga abin da zai faru. Ku je Play Store sauke manhajar mu dan shi, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Mu jira mu ga abin da zai faru. Ƙasar Iran ana ta murna saboda ragargazin Isra'ila da ƙasar Iran ɗin ta yi. Yanzu haka murna ake a birnin Tehran ta Mashhad, birane sun fi guda 30 ana ta murna. To za mu ga abin da zai faru.
Wato idan kuna neman mutane 'yan kundin bala kuma 'yan amutu, mutane 'yan kundin bala kuma 'yan amutu, idan ka samu mutane jama'ar Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, ka ƙare. A daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci take harba missile missile da kai manya-manyan hare-hare a ƙasar mamaya fa, a daidai wannan lokacin kuma dubun dubatar jama'ar Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, suka fito suna Allahu Akbar, suna kabbara, suna daga tutar Labanawa, kuma suna daga tutar Falastinawa, kuma suna daga tutar ƙasar su, ƙasar Iran kenan. A daidai lokacin da ake bambama ƙasar mamaya, a daidai lokacin su kuma ba bacci suka yi ba, a'a, fitowa suka yi suka cika tituna kamar yadda kuka saba, kamar yadda suka saba, suna ihu, suna ƙara wa gwamnatin su ƙarfi, suna ƙara ingiza gwamnatin su tana ƙara kai manya-manyan hare-hare. Wallahi duk duniya a yanzu dai a fagen duniyar nan da muke ciki, babu mutane yan kundin bala, babu mutane waɗanda suka ba da ransu da jininsu ga al'ummar musulunci, ga musulunci, wallahi irin Jamhuriyar Musulunci. Duk duniya ban ga mutane irinsu ba. Kuna da gani, hari ake, yaƙi ake yi, amma kabbara suke, yadda kuka san cewa su yi tsuntsuwa su tafi aje a yi da su. Su suke yin yaƙin fa, amma abin bai tsaya ba, a hakan ihu suke, suna ihu, suna jin daɗi, suna kabbara. To mu ma mun ƙara ce muku Allahu Akbar. Allah Ubangiji ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar.
Bayan ƙaddamar da hare-hare akan Isra'ila a sansanin sojan Isra'ila da ke Ramat David, wato mai magana da yawun rundunar sojan ƙasar Iran, wato Ibrahim Zulfakari, ya ce rundunar sojan Iran a shirye take da karɓar duk wani martani daga Isra'ila, kai in ma daga ƙasar Amurka. Ya ce muddin ƙasar Isra'ila ta yi gigi ko ganganci na yin ramuwan gayya akan ƙasar Iran, to ƙasar Isra'ila za ta ga hare-hare da sabbin makamai da Iran ta ƙera tun bayan tsagaita wutan watan Afrilu da aka cimma. Ya ce ƙasar Iran tana so ta shaida mu duniya cewa idan ta yi magana tana kan kaifi ɗaya, kuma al'umman Iran na tare da ƙasar Iran, sannan kuma duniya ta shaida irin laifuffukan da Isra'ila ke aikatawa a duniya, wanda duk ƙasashen duniya sun kasa yin komai, har da ƙasar Amurka. Mun samu bayani, an samu tattaunawa a wayar tarho tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da Prime Minister Isra'ila, wanda a tashin farko shugaban na Amurka ya ce zai kira Netanyahu akan kar ya mai da martani ma Iran, saboda mai da martani zai ƙara dagula rikicin gaba ɗaya. Yanzu za mu jira mu ga me zai faru. Abin da muke jira kenan. Iran dai ta ragargaji Isra'ila, wannan da gaske ne. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode.
Wato Iran ta cika alkawarin da ta ɗauka na mai da martani duk lokacin da Isra'ila ta ci gaba da hararenta a Beirut, wato babban birnin Lebanon. A daren jiya Iran ta kai hari a Ramat David Air Base na Isra'ila. Har-haren da har yanzu ba mu gane wani irin ta'asa ya musu, shin sun intercepting missiles ɗin koko Iran ta yi nasarar kakkaɓo lamurorinsu a cikin wannan airbase ɗin. So abin da yake faruwa shine shugaba Donald Trump ya fito ya yi ikirari yayin da yake cewa shikenan, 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 tunda Iran kun kai harin nan yanzu shikenan, magana ya ƙare, ko kuma Isra'ila kar ku yi ramako. Abin da ya ba mu duniya mamaki, yayin da ba wanda ya tunanin cewa shugaba Donald Trump zai fito ya gaya wa Iran, to tunda kun kai kun yi ramako shikenan, sun kai hari a Beirut, kuma yanzu kuma kurama, yanzu magana ya ƙare, ba faɗa, ba faɗa, ba faɗa.
Yayin da shugaba Netanyahu ya fito ya ce za su mai da martani, kuma martani mai ƙarfi ma Iraniyawa. Me haka yake nufi? An mai da Donald Trump sha-sha-sha kenan. Ya nuna cewa shi yake gadara da Isra'ila. Ka gane, zarge-zarge da dama sun bayyana akan cewa Isra'ila ita take juya Amurka, yayin da suka fito suka karyatawa. Yayin da yanzu ya fito ya ce tab zai dakatar da Netanyahu da kai, Netanyahu ya nuna cewa shi sai ya ramuko. Me haka yake nufi? Mu shiga mu tattauna. Haka yana nufin cewa shin Amurka za ta iya fita daga wannan yaƙin kenan? Shin idan Netanyahu ya kai hari, Amurka za ta ce to a shi kenan, yanzu ka rena ni, kawai ka je ka ci gaba da lamarinka? Me yasa? Saboda duk wasu dalilai da kake da neman tabbatarwa da cewa Amurka ba ta ribatan wannan yaƙin ya bayyana. Ka duba yadda Donald Trump yake ƙoƙarin kada yaƙin nan ya dawo. Ka duba yadda Donald Trump last week da Isra'ila ta ce za ta kai hare-hare cikin Beirut, ya fito ya dakatar da lamarin nan, domin ka fahimci baya son a ci gaba da wannan yaƙin. Ya jikkata, yana neman yaya za a iya fita. Yayin da ya wallafo a kafafen yada labaran Western media akan cewa saura kaɗan ya kawo ƙarshen wannan yaƙi na dindindin tsakanin shi da Iran. Yayin da dama na gaya muku, Isra'ila ita ne babban matsala a wannan wurin, ita ne ba za ta so a ce a ci gaba da zaman lafiya ba. Amma idan ba manta ba, irin wannan abu ya faru a 2025, yayin da aka yi yaƙin kwana 12, yayin da Isra'ila ta kai ma Iran hari, aka fara ɗauki ba daɗi, Amurka ta zo ta mun ta yi raba gaddama, ta kai hari, ta ba da kowa a watsi. Idan ba ku manta ba, wannan lokacin kwana 12 aka yi, Isra'ila da kanta ce take neman a zauna lafiya. Me yasa? Saboda hare-haren Iran ya musu ƙarfi su kaɗai su ci gaba da wannan yaƙin. Haka yana nufin idan har Amurka ta fita daga wannan yaƙin, wannan hari da Isra'ila ta kai Beirut zai zama babban da sun sani a wannan yaƙin, domin tabbas Iran za ta mata lugudan da ba ta taɓa tunani ba. Kowa ya sani ba zuwa yanzu, idan kana bibiyan siyasan duniya, ka san cewa nesa ba kusa ba Iran ta fi ƙarfin Isra'ila idan one on one za a yi. Dama Amurka ita take zuwa ta taimaka mata. Wanda yanzu kuna ganin abin da yake shirin faruwa idan har ya tabbatu. Idan Amurka kuma ta ce to shikenan, a shigo da wannan yaƙin, Donald Trump ya san me zai ci gaba da faruwa. Ga zaɓe yana shirin gabato shi, ga asarar da suke ta yi, ya fi kowa sani, kuma yana neman ya gudu wannan yaƙin duba da wasu manyan dalilai da muka tattauna da ku a baya. Yanzu kuma gashi nan. So zaɓi biyu ne rage masa: zai dawo duba da irin kunyar da Isra'ila ta bashi a idon duniya, ya hana ta kai hari Beirut, ta kai. Yanzu Iran ta kai hari, ya ce ba za ta kai ba, da Netanyahu yana ikirarin sai ya kai, sai ya mai da martani. Mu ci gaba. Duba da wannan hare-hare da suka faru a daren jiya, gwamnatin Iran ta tuntuɓi jakadu da kuma prime ministers kenan na foreign minister, sorry, na Turkiya da kuma Pakistan. Me yasa ta tuntuɓe su? Wato wannan hari da ta kai, ta san komai zai iya faruwa. To a yayin komi da zai faru, za su je su ba da dalilansu ma wayannan ƙasashe, ba wai dan suna tsoron su ba, domin kowane yaƙi da za a yi, Iran, idan ba ku manta ba, ba ta so ana mata kallo kamar tana neman fitina ko kuma tana neman haifar da rashin zaman lafiya a wannan yankin. So take ta nuna ma duniya Isra'ila ita ne matsalar su a nan wurin, kuma dukkansu ya kamata kowa ya farka ya fahimci haka. So bai zuwa ta samu Pakistan da kuma Turkiya ta musu bayanai: mun kai hare-hare, amma dalilin na kai wannan hararen ba mun kai kawai don muna son don kar a zauna lafiya ba ne, ga dalilan da ya sa muka kai harare. Kuma idan koda wani abu zai ci gaba, ku sani cewa muna tare da ku. Yana da muhimmanci haka. Yayin da Isra'ila ma za ta je, duka za su je, kawai dai ba abu ne wanda ake faɗan shi a bainar jama'a ba dama, amma za su je. Amma kuma yana da wahala Isra'ila ta shawo kansu. Me yasa? Saboda duniya suna gani dama kada ki kai wa Beirut hari, kuma kika nace kika kai, min cewa kina son yaƙi ci gaba, baki da wani abin da ke zuwa ki gaya mana a matsayin mu na ƙasashe. So kana gani, in all front, a filin dagan Iran tana nasara, a wurin kawance yankin ƙasashen wurin wanda suke da ƙarfi da kuma son zaman lafiya irin su Pakistan da Turkiya tana nasara. Kaga ne, ko da kuwa a wurin Amurka ne tana nasara, tun da gashi ne Donald Trump yanzu bai so abin da Isra'ila ta yi ba, kuma ta ci gaba ta yi. So automatic akwai tendency Amurka ta fita a yaƙin nan, wanda a bidiyo na da na yi na baya nake ce muku akwai 30% na Amurka ta fita ta tafi, akwai 70% na cewa za ta shiga yaƙin. Saboda me yasa za ta shiga yaƙin? Saboda duk wani abu da ya shafi Isra'ila ba ta iya kau da kai ta tafi. Amma kuma 30% in zai iya yiwuwa, saboda duk by all odds Iran, Amurka ta ga akwai rashin nasara ko ta ina. Idan kuma ta ci gaba da wannan yaƙin, tabbas, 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 tabbas faduwansu ya tabbatu, saboda ba all indications kowa yana gani. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya samu dace. Za mu ga washin wasu irin barna aka yi da kuma menene zai iya biyowa baya, wani mataki Amurka za ta yi, za ta ci gaba da tsayawa tare da Isra'ila ko kuma za ta janye? Shin Isra'ila za ta zo su tattauna tsakaninsu da Donald Trump ya fasa kai hari, ko kuma sai ya kai? Lokaci alƙali. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya samu dace.
A ci gaba da bambama ƙasar mamaya da ake yi a cikin daren nan, inda ake bambama ta lungu da saƙo gurare daban-daban, muna jira mu ga ƙasar mamaya za ta mai da martani ne nan take, ko kuma ƙasar America za ta taimaka wajen a maidawa Jamhuriyar Musulunci martani kenan nan take. Saƙon Benjamin, saƙon Trump ga Netanyahu, inda ya sanar da shi cewa kar ya sake ya mai da martani. Trump, shugaban ƙasar America, ya gaya wa Netanyahu, wato ƙasar mamaya, cewa kada ya sake ya maida wa ƙasar mamaya a Jamhuriyar Musulunci martani, ya tsaya. Kuma sannan ɓangare na biyu kuma shine yana ba Jamhuriyar Musulunci haƙuri akan cewa ta kai hari ya isa, su zo a zauna a teburin sulhu a sasanta. Trump ya jaddada wa Netanyahu cewa kar ya sake ko da wasa ya maida wa Iran murtanin hare-haren da ta yi mata a yanzu cikin daren nan. Ya ja kunnen Netanyahu, inda ya ce dama mun ce mai kar kai hari Beirut, kada kai hari Lebanon, ka kai hari, to yanzu gashi na an maida maka murtani. Kuma ina mai jaddada maka cewa kar ka sake ka maida wa ƙasar Iran murtani, ba mu da makaman da za mu kare ka, kuma ba za mu iya kare ka ba. Sannan kuma yana ba Jamhuriyar Musulunci haƙuri akan cewa ya isa haka, ta dakata. Kuna ganin cewa surutu ne yayi, ko kuma kuna ganin cewa za ci gaba da maida murtani? Mu haɗa kuma.
Shugaban ɗariƙan Katolika na duniya, wato Papa Roma Leo, ya ƙi yadda kuma ba zai halarci bikin cikan Amurka shekara 250 da goron gayyata da shugaba Trump na Amurka ya bashi, wanda a shekarar nan da ta gabata aka tura mataimakin shugaban ƙasar Amurka, wato JD Vance, ya je ya kai mai wannan goron gayyatan ba. Kwanakin baya an samu takaddama tsakanin shugaba Trump na Amurka da shi shugaban ɗariƙan na Katolika, wanda ya nuna rashin jin daɗin shi da rashin kwanciyar hankalin shi akan yaƙin da Isra'ila take yi a ƙasar Lebanon da Gaza, da yaƙin da Amurka take yi da ƙasar Iran, wanda shugaba Papa Roma Leo ɗin ya nuna kwata-kwata yaƙuƙukan nan haramun ne, baya kan doka, kuma ba daidai ba ne, wanda har shugaba Trump na Amurka ya fito ya faffaɗi maganganu masu zafi akan Papa Roma Leo. To sai dai kuma ana ganin abubuwa sun lafa. Kwatsam kwanakin nan da suka wuce, shi sakataren harkokin wajen Amurka, wato Marco Rubio, ya je ya lallashi Papa Roma Leo a birnin Rome, amma Papa Roma Leo ya ɗau hanya zuwa ƙasar Amurka, zuwa ƙasar Spaniya wurin wata ziyara. Ya ce ba zai je Amurka cikan shekarunta 250 ba saboda shugaba Trump. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode. Wani shawara za ku ba mu shugaba Trump tsakanin shi da Papa Roma Leo? Ma haɗa comment section.
Wato jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta kai hare-hare a manya-manyan barikin sojojin sama na ƙasar mamaya kenan, wato Ramat Air Base. Ta kai babban hare-hare a Ramat Air Base na ƙasar mamaya, wanda an tabbatar da cewa jirage ne a wannan base ɗin na sojojin ƙasar mamaya, jirage ne, jiragen yaƙi ne da kuma jiragen mai, dakon mai na jiragen sama, wanda an ce sun fi ƙwaya 50. Jiragen dakon mai na jiragen sama wanda zai iya tura wa jirgi a daidai lokacin da ake yaƙi, zai iya zuba wa jirgin sama ba tare jirgin sama ya sauka ba. A daidai lokacin da suka gama tara shirinsu, suka gama tara makamansu, daidai lokacin da suke ƙoƙarin cewa za su kai wa Jamhuriyar Musulunci hare-hare, to a daidai wannan lokacin a yanzu nan Jamhuriyar Musulunci ta lalata wannan jiragen gabaki ɗaya, sun kai kusan ƙwaya 50 ake magana. Banda jirage, banda manya-manyan jirage F-35 da F-15 wanda ta yi dugu-dugu da su a Ramat ɗin nan. Wato sun yi wa Jamhuriyar Musulunci wani mugun shiri. Tun lokacin da aka tsagaita wuta, kun san ba su kai wa ƙasar mamaya hare-hare ba, amma kuma ƙasar Iran ba ta kai musu kuma hare-hare ba. Amma duk inda ƙasar America ta je ta ajiye makamanta a wannan munafukan ƙasashen Larabawan, sai Iran ta je ta lalata su, musamman Kuwait da Dubai kenan, musamman Kuwait da Dubai da Bahrain, sai ta lalata su tun da aka je sulhu kenan. To a wannan lokacin suka zo suka dinga tara makaman yaƙi da jirage sama da kuma jirage masu refilling na jirgin sama, wanda an tara su, an tara su, ana yunkurin cewa idan aka koma hare-hare na biyu ba sai jirage sun je sun sauka a wasu sansanoni ba an zuba musu mai, suna yaƙi ana zuba musu mai ne. To yau cikin ikon Allah Jamhuriyar Musulunci ta tayar da wannan tankunan na mai, ta tayar da wannan jirage na tankunan mai din, kuma ta ƙara ɓannatar da su. Yanzu ana magana cewa Ramat Air Base babu shi, Ramat Air Base babu shi, an yi dugu-dugu da shi, da kuma kai wasu manya-manyan hare-hare a cikin daren nan a sauran sansanonin da ba a ma san da su ba. Wato duk wani makami da zai je sauka, daman Iran ta gaya musu, ta ce duk wani makami da za ku je ku sauke shi, in dai anan Middle East yake.
Duk inda za ku je ku kai shi, ko da ƙarƙashin ƙasa ne, to muna kallon sa. Idan kun ga ba mu kai masa hari ba, to mun rabu da shi ne kawai, amma muna target din za mu kai masa hari. Yace duk wani gurare da kuke tunanin cewa za ku je ku ɓoye makami, in dai a yankin mu ne, a gidanmu ne, to ku tabbatar da cewa a tafin hannun mu kuke. To yau Jamhuriyar Musulunci ta ƙara rikitar da su, ta ƙara ruguza musu tunaninsu. Har yanzu dai suna nan ba su fara mai da martani ba. Trump yana nan yana ta ƙoƙarin yadda zai iya tsayar da abin, abin ya gagara. To Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulman.
Bayan balbalin bala'in harin da Iran ta kai wa ƙasar Isra'ila, Iran ta fitar da sabon sanarwa, inda Iran yanzu yanzu nan take fitar da sanarwa cewa a cikin daren da take cewa wannan hararen za ta yi shi ne na tsawon kwana 7, kuma za ta yi shi ne a matsayin warning, just only warning. Idan kunni ya ji, like gangan jiki ya tsira. Wannan kashe ne. Idan kuma har Isra'ila ta yi gangancin mai da martani, to ta sha alwashi yaƙi zai faɗaɗa zuwa duk wani sassa a duniya. Dama ta alƙawari a baya, duk wani base na ƙasar Isra'ila ko Amerika da ke faɗin duniya, insha Allah sai ta kaddamar mai da hari. Jama'a, ci gaba da addu'a, ana nasara. Bakina ba zai iya misalta barnan da Iran ta yi wa Isra'ila a cikin daren nan ba. Tun daga wave 1, an fara wave 1, ai wave 2, wave 3, kai hera aje wave 6 within 1 hour. Wave 6, Iran ta hausa dozens of missile within 1 hour. Kowane wave ana magana dozens dozens of missile ne within 1 hour. Kai, an taɓa gidan rana, an taɓa gidan rana. Ku danna mana following domin in wani labarin ya zo da zafi zafinsa za ku samu.
To alhamdulillah jama'a, a yanzu haka cikin daren nan sama da ƙasashe ne 10, ƙasashen munafukan ƙasashe 10 ne suke kiran Jamhuriyar Musulunci, suke bata haƙuri akan ta dakata, ta daina kai hare-hare ƙasar mamaya kenan. A yanzu haka ƙasashe 10 ne, sama da 10 a cikin manya-manyan ƙasashen da muke ganin cewa ƙasashe ne na musulmai, suna nan suna kiran Jamhuriyar Musulunci akan ta dakata. An zo wajen jama'a. Duk lokacin da aka taɓa ƙasar mamaya, to za ku ga munafukan ƙasashen Larabawa wannan suna fitowa suna kiran Iran akan a dakata. Amma duk lokacin da ƙasar mamaya take kai mugayen hare-hare a Gaza da mugayen hare-hare a Lebanon, shiru, ba wani abin da suke yi sai dai su ja baki su shiru. Duk lokacin da kuka ji sun ce za mu an tada meeting na gaske, an tara meeting na gaggawa, za a yi meeting na gaggawa akan mi? Akan wannan yaƙin. To ko ba ƙoƙarin kare ƙasar Lebanon suke ko kuma ƙasar Palestine ba, ko kuma su kawo sasanci, a gani suka yi an taɓa ƙasar mamaya kenan. A yanzu haka Pakistan tana nan tana ta kiran Jamhuriyar Musulunci, Jamhuriyar Musulunci ta ƙi kula su. Turkiya tana nan tana kiran Jamhuriyar Musulunci, Turkiya ta ƙi kula su. A ƙasar Qatar tana nan tana kiran ƙasar Iran, ƙasar Iran ta ƙi kula su, da sauran munafukan ƙasashen Larabawa. Maganan ƙasashen Europe kan ba adadi, tun ajiye wannan din kuma suna ci gaba da kai hare-hare. A daidai lokacin da ake bambama mutanen Gaza, ake kashe 'yan uwanku musulmai, ake ragargaza jarirai, ake taɓarɓara mata masu ciki, ake sauke benaye, kun ja baki kun yi shiru. A daidai lokacin da ake sauke benaye a Beirut, sama da mutum 200 400 suke mutuwa a wannan lokacin, ba za ka ga wa'annan munafukan ƙasashen sun ja sun yi ihu ba. Amma a yanzu da Jamhuriyar Musulunci take sauke manya-manyan benaye a manya-manyan biranensu, suna nan sai ƙoƙarin cewa za su yi sulhu za su yi. Ubangiji Allah ka nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su ga baki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci saura kaɗan ta daina kula wa'annan munafukan ƙasashen musulman. Wa'annan munafukan ta daina kula su, idan ma ba su yi wasa ba za ta ci gaba da kai musu hare-hare ne. Allah.
Wai ko kun san ƙasashe nawa ne suka kwana suna bambama ƙasar Isra'ila? To kar ka wuce, idan ka wuce an ci da rabanka. Wato jama'a, muna tsammanin ƙasar Iran ne kaɗai za ta farmaki ƙasar Isra'ila ta musu rugu-rugu. Can sai muka samu labarin Yemen. Yemen jama'a, Houthis na Yemen sun kaddamar da kwana si tare da Isra'ila, sorry da Allah, tare da Iran suna bambama ƙasar Isra'ila. Sun bambame Jerusalem, sun bambame Tel Aviv, sun bambame kudancin ƙasar Isra'ila boda da Lebanon. Da asusuban nan kuma kawai na ga ita ma Hamas na, sorry da Allah, Hezbollah sun ɗauka. Still dai na Lebanon ɗin yanzu Hezbollah, Houthis, IRGC, la ilaha illallah.
Wato jama'a, har yanzu dai Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ci gaba da kai manya-manyan hare-hare ga ƙasar mamaya ta kowane ɓangare, wanda a cikin hare-haren da ta kai, bayan hare-haren da ta kai ga kudancin Lebanon da kuma arewacin Gaza inda Falastinawa, inda ƙasar mamaya ta mamaye, bayan kai wannan hare-haren, hare-hare bai tsaya a wannan yankunan kaɗai ba, ya shiga har cikin babban birnin Tel Aviv. Amma kun san me ban mamaki? Har yanzu babu wani martani daga ƙasar mamaya da ta yi wajen ƙoƙarin mai da martanin hare-haren da ake kai mata. Sannan kuma babu wani wasu ƙasashe, wato babu wani taimako da ƙasar Amerika ta kaiwa ƙasar mamaya wajen kare wannan hare-haren ko kuma mai da martani. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta gama tsara dukkan yadda za ta yi ta karɓi duk wani hare-hare da za a kawo mata, amma har yanzu babu wasu ƙasashe wanda da aka yi amfani da su wajen kai wa Iran hari, babu wannan harin ko ɗaya. Duk da ƙasar Amerika ta riga ta roƙi Jamhuriyar Musulunci akan ta dakata, kuma ta ja wa Netanyahu kunne akan kar ya sake mai da martani. To har yanzu dai ita Jamhuriyar Musuluncin bata huce ba, tana ci gaba da kai hare-hare, kuma hare-haren yana samun nasara fiye da yadda ake tunani. Saboda haka me kuke tunanin zai iya faruwa zuwa anjima? Kuma ba a tsaya ba, ana nan ana yi. Jamhuriyar Musulunci dai mun gaya muku cewa ba akan komai ta kai wannan hare-haren ba, saboda irin gargaɗi da ta yi wa ƙasar mamaya cewa kar ta sake ta kai hari cikin Beirut, wato babban birnin Lebanon, da kuma wasu yankuna, inda ƙasar mamaya ta yi kunnen shegu ta kai wannan hare-haren a ɗazu-ɗazun nan. To a yanzu dai Jamhuriyar Musulunci tana kai hare-hare, kuma ta ce nan gaba kaɗan Gaza ma za ta iya ɗauka mata irin wannan hukuncin. Idan ƙasar mamaya ta sake ta kai hari Gaza, za ta iya ɗaukan wannan hukuncin. To yanzu ina ƙasashen da suke taimakawa ƙasar mamaya, musamman ƙasar Amerika da kuma ƙasashen munafukan ƙasashen Larabawa, wanda suna kallo ana dugurguda yankinsu da danginsu da 'yan uwansu musulmai, amma ba za su yi taimako ba sai lokacin da za a kawo ƙasar mamaya hari, sannan za su yi taimako. Sun ja baki sun yi shiru. Shi yasa muke gaya muku cewa da a ce ba a gwada Jamhuriyar Musulunci an ga ƙarfinta ba, da a ce ba a ga iya adadin ƙarfinta ba, da yanzu haka an yi ca an mata taron dangi. Amma da yake an jarraba ba a ji daɗi ba, an koma gefe ta ƙasa ana taɓa ta haƙuri. Shi yasa duk duniya ka tsaya wa kanka, sai Allah ya tsaya maka. To Ubangiji Allah ya sa a kai wannan ƙasar ƙasa, kuma ba ma fatan wannan yaƙin ya tsaya. Mun fitan a kawo mana ƙarshen ƙasar mamaya, saboda mu yanzu ba burin mu mu ga ana ci gaba da yaƙin ba, amma muna burin mu ga an kai mana ƙasar mamaya ƙasa, mu ga babu ita, saboda azzalumar ƙasa ce, ba ta da aiki yin banda kashe ƙananan yara da kuma mata da kuma dai waɗanda ba su je ba su gani ba. Amma daga wannan karan, bi izinin lahi, muna sa ran cewa ya riga ya ƙare. Idan ta yi za a yi mata ne. A yanzu haka gurare ne daban-daban inda missile ɗin ƙasar Jamhuriyar Musulunci yake faɗa ta kowane ɓangare, babu gate. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba.
Iran fa ba ta wasa ba, wallahi babu ta wasa. A wannan daren yanzu yanzu nake gaya muku ta farma Isra'il. Dama ta yi wa Isra'il wani akan cewa Isra'il ta daina buɗe wuta a cikin Lebanon. Ta ce wallahi in ba ta yi da ba za ta shiga. Kun ga kun lura, tun da aka dawo daga yaƙin nan, Isra'il ta jajja baya, ba ta nan nemi Iran da rigima ba kwata-kwata. A 'yan kwanakin nan sai Iran magana take akan cewa Isra'il ta dakatar, ta dakatar, inda ba ta dakatar ba, wallahi Allah ta da cikin yaƙin nan. Shine kurin yanzu a cikin daren nan ta buɗe Isra'il wuta. Don ta harba makami mai linzami wa'inda yanzu haka ma sun fara sauka sosai a can cikin ma yanzu Isra'il ɗin. Yanzu dai har yanzu dai Isra'il ba ta rama ba, amma dai yanzu ina gaya muku yanzu gabaki ɗaya Tel Aviv ci take da wuta gabaki ɗaya. Ba ta rama ba, amma yanzu tana ci da wuta. Ba mu sani ba ko yanzu ma wannan Iran ɗin yanzu za ta ƙara harba wasu makami mai linzami, amma ta riga ta faɗa ta ce in dai Isra'il ba ta dakatar ba, to wallahi ba za ta daina ba, ba za ta daina ba. Yanzu bari mu gani me zai ci gaba da faruwa. Shi ne nake gaya muku, dubban al'umma, ko ce miliyoyin al'umma suka fito a cikin daren nan, suka fito suna goyon bayan gwamnatin ƙasarsu akan har-haren da ta yanke shawarar cewa za ta kai wa Isra'il, wanda yanzu haka ma ta kai wa Isra'il. Yanzu Isra'il ci take yi da wuta.